Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Goron Safiya. Sunana Hafsat Musa Tanim, kuma ni zan kasance da ku a cikin shirin a halin yanzu.
Arewa na kuka ana zubar da jininmu, ana kashe al'ummarmu, ana kona dukiyarmu. Baba, don Allah a duba mu. Baba, don
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin kuma shirin namu mai taken Goron Safiya. Sunana Hafsat Musa Tanimu, kuma ne zan kasance da ku a cikin shirin a halin yanzu. Kafin mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, za mu je ga ɓangaren mu na nishadi domin mu buɗin idanu a wannan safiya.
Mace ce adon maza, mace ce adon maza.
Mace ce adon maza, dole na baki kariya. Wanda ya da so ashe shi yau kan shi zamiya.
Daga kai na bar maza, kai na riƙa da gaskiya. Wanda ya yada so ashe shi wa kan shi zamiya.
Kowa da nashi kudiri, na da naki ya kama. Kika bani ragama, to riko da gaskiya. A zahiri da baɗini suna ki ne idan gari. Ki miƙa kai ki sallama, ki bi na ban da shariya. Na san idan akwai rabo sai na sa'ar kiran yabo. Ina gudun zaman tabo, gona ta zo da tankiya. Da hoke bani mallake duk inda zan muje da ke. Mata so mu sha da ke mutum zai ne gaba ɗaya.
Duk mai wasu ki san wani, kira shi bai da adadi. Ko ka ce mazambaci, abin yana cikin jini. Ni na baya ka da ni, aka zai tafi da ni. Bana harin makaryaci ga wanda zuci ta gani.
To, an gaida Hassan Danja da kuma Bishema a cikin wannan waƙa tasu mai daɗi da kuma daɗin sauraron. To, barkanmu da dawowa, sai labarinmu na farko a wannan safiya. Labari ne daga wakilinmu Anas Funtuwa, yadda ya kawo mana labarin DCP Abba Kyari, babban jami'in hafsan 'yan sandan Najeriya da yake tsari domin tuhumarsa.
Shin masu kallo kun san wane ne DCP Abba Kyari?
A hakika, ƙwarai da gaske na san DCP Abba Kyari sosai ma kuwa.
Eh, na san DCP Abba Kyari.
To, Abba Kyari ma'aikaci ne na fannin tsaro kuma mai kula da aikinsa, yana ba al'umma gudunmawa, haka ma yana ba gwamnati gudunmawa wajen harkar tsaro.
So Abba Kyari dai gaskiya mutum ne jajirtacce a kan aikin ɗan sanda, domin ya ba da gudunmawa sosai, musamman ta ɓangaren yaƙi da 'yan ta'adda da kuma masu yi wa ƙasa ta'annati.
Eh, ina jin labarinsa, ban taɓa ganin shi a fuskata ba, amma ina ganin shi a social media, ina ganin shi a jarida, kuma ina ganin shi a labarai.
Eh, na san shi a matsayin jami'in tsaro haziki a hukumar tsaro ta ƙasa.
Shin a yanzu haka da zaɓe yake gabatowa, ƙasa Najeriya tana da buƙatar haziki, jarumi, gwarzon ɗan sanda kamar DCP Abba Kyari?
Babban gibi ne gaskiya, saboda za a ce a irin hukumar mu ta 'yan sanda na Najeriya za a samu kamar mutum 10, mutum 10 a girma irin na Najeriya masu yin aiki da tunani kamar sa, gaskiya da wasu laifuffukan da yawa za su ragu. Kuma gaskiya mu muna kira ga gwamnati, ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Ya kamata in dai gyara take so ta yi domin Allah, ba wai domin san rai ba, ba kuma siyasantar da abin za ta yi ba, ya kamata ta duba, ya kamata a ce ta duba, ta sake shi kuma ta dawo da shi kan mukaminsa, kuma ta ƙara ba shi damammaki fiye da na dama.
DCP Abba Kyari, ni a sanin da neman shi da abubuwan da nake gani na ɗan bibiyar shi ganin aikinsa, mutumin kirki ne.
So ya ka samu kanka lokacin da ka samu labarin cewa ana tuhumar Abba Kyari a bisa wasu laifuka?
Eh, wallahi na yi bakin ciki, bakin ciki ma ba ma na wasa ba, wallahi na gaske, saboda kama Abba Kyari da aka yi na yi bakin ciki kuma na kare kuma na tsorata, saboda na san ƙasar nan ba a ɗauko hanyar da za a yi gyara ba.
Dan mutum ne gaskiya na gari Wanda yake ƙoƙari ya jajirce, don yawanci ma za ga da shi ake shiga cikin daji ana yaƙi da shi. To har yanzu ban ga wani mai irin wannan aikin da yake yi ba.
Eh, gaskiya na ji ba daɗi sakamakon cewa mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, yana yin aikinsa tsakani da Allah daidai gwargwadon iyawarsa, kuma sai na samu labari katsam ana tuhumarsa. To dole ban ji daɗi a wannan lokacin ba.
Kamar yadda ya taimaka a farko ya ba da tsaro, shi ma ya kamata yanzu shugaban ƙasa da sauran makarraban shugaban ƙasa su tsaya akan su duba al'amuransa.
Assalamu alaikum. Ni jan hankali da nake a shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ba ma shi kansa, dukkan wanda yake da ruwa da tsaki akan case ɗin Abba Kyari. To ina so su yi ƙoƙari iya ƙoƙarin su akan su fitar da shi akan halin da yake ciki. Shine jan hankali da nake so in da su.
A yanzu duba ga kakar zaɓe tana gabatowa wacce za a gabatar da zaɓuka, shin kana ganin Abba Kyari yana da rawar da zai taka wajen ba da gudunmawa a harkar tsaro a zaɓukan da suke gabato?
Sosai, ba ma harkar tsaro ba, duk harkar da inda harka ce ta tsaron da kuma harka ta gudunmawa ta jama'a, to Abba Kyari yana da kyakkyawar wannan gudunmawa da zai iya bayarwa.
In kai ne shugaban ƙasa, me za ka yi akan case ɗin Abba Kyari?
Gaskiya zan goge fayil ɗin ne kwata-kwata, saboda ba abu ne mai amfani ba. Wannan wani abu ne an ɗauko shi domin a ci mutuncinsa.
Shin kana tunanin cewa rashin jajirtaccen 'yan sanda yana kawo gibi a harkar tsaron Najeriya?
Kwarai da aniya, saboda ai shi ɗan sanda yana da record akan kowa. Sannan duk abin da kaga ya gyara a Najeriya, ɗan sanda ne.
Yadda ake cewa ya aikata wasu abubuwa wanda ba a tabbatar ba da cewa abin da ya aikata, wato a gaskiya, magana ta gaskiya dai, a zahiri raina ya yi matuƙar sosuwa yadda baka tunani, ƙwarai da gaske.
Shin da gaske ne rashin DCP Abba Kyari ya kawo babban gibi a harkar tsaron Najeriya?
Sosai ma kuwa, sosai.
In ka lura ka duba, za ga akwai wa'anda yake suna masu laifi ne, wa'anda yake su ba ma kowa ba ne a ƙasar. Shi kuma kaga alhamdulillahi jami'i ne na tsaro, an samu wasu canje-canje a lokacin da yake gudanar da mulkinsa. In ka lura kuma akwai wanda yake suna riƙe mutane ma, suna kidnapping ɗin mutane domin biyan buƙatar kansu. To ya kamata wannan abu da za a duba a gani, sai a fuskanta a wanke shi, shi ma a ƙyale shi. Dalilin lokacin shi da ya bata, shi ma ya zama na ya bauta ma ƙasar Najeriya. Kuma barayin nan dai akwai wa'anda yake sun fi shi ma. Shi me ya ɗiba, me ya ɗauka a ƙasar?
Akwai wani tsoho da aka kama, wanda aka kawo shi nan wajen wannan da wajen Kumbotso da aka ɓoye shi. An fi wata ɗaya ana wannan abun, amma a cikin kwana ɗaya bawan Allah nan ya fito da bawan Allah nan ya kama su. Kaga dole dole mu nuna bakin ciki a game da wannan harkar.
So idan dai na fahimce ka, kana son ka ce rashin Abba Kyari a hukumar 'yan sandan Najeriya ya ba da babban gibi.
Babban gibi ma sosai ma kuwa.
Menene ya fi yawa a cikin ayyukan nashi? Gaskiyarsa ce ta fi yawa ko ɓarnarsa? Sai a masa hukunci da wannan. To amma kawai mun ji an ce an kama Abba Kyari akan wasu tuhume-tuhume da ake da su. Don mu ba ma mu yadda ba, kawai muna ganin kitimurmura ce irin ta shugabanninmu, wataƙila ya taka wani ne a cikinsu, shi yasa aka yi masa wannan bita da ƙulla. Saboda mu gaskiya a hukumar 'yan sandan Najeriya, mu talaka mun fi ganin Abba Kyari a kusa da mu, saboda shine duk inda muka ji wani problem za mu ji an ce ya ji, kuma ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen ganin ya samar da tsaro a ɓangaren. Amma katsam sai muka ji an ce wai an kama shi. Kaga mu za mu kawai ganin irin bita da kulle ne, kawai turo shi aka yi saboda yana ba mu kariya mu talakawa, aka yi mai wannan abu shine.
Mutuƙa gaya ya yi babban gibi sosai da sosai, sakamakon yanzu a da ana ganin cewar tare da shi ake shiga cikin duk wani haɗarurruka, yanzu babu shi, kaga za su ci karansu da babbaka. Muna dawowa cikin rayuwa ɗari yau gobe, yau fargaba gobe jibi fargaba. Gaskiya hakan muna godiya, Allah ya dawo da shi ko ya dawo da wata makwantancinsa.
Gaskiya tsakani da Allah ni ban ji daɗi ba, magana ta Allah ban ji daɗi ba, don gaskiya fi sabilillahi gudunmawar da yake bayarwa, in ma da wani abu da ya yi a baya wanda mu dama ba mu sani ba sai da irin wannan abubuwan suka fito. To gaskiya mu abin da yake bayarwa na gudunmawa a dangane da zaman lafiya a ƙasar nan, to gaskiya mu a wajen mu ya fi wancan muhimmanci.
Shi kamar shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, muna so ya shiga cikin wannan lamura, su zazzauna da manya-manyan makarraban ƙasa A tauna, a sa magana a teburi, a ga menene ya faru, sai a warware komai, a wuce wajen kawai.
Tabbas. Naira 10,000 suka bawa wani daga cikin jami'an NDLEA a matsayin Happy New Year. Duk da cewa ogansu ya riga da ya siya hanyar tun farko. A yayin da 'yan sanda suka gama bincike, sai suka mika waɗannan masu safarar ƙwayoyin ga ofishin NDLEA da ke Abuja, domin hukumar NDLEA ta ƙara bincike a kansu, kuma ta hukunta jami'anta da suke bari ake shigo da wannan koken ɗin. Za a fara lissafa adadin shekara 2n da kotu ta yanke musu daga ranar da aka kama su. Kun ga kenan a nan dududu saura wata 3 su fita. Amma an riƙe DCP Abba Kyari da yaransa. Tambayar anan ita ce, ina jami'an NDLEA da suke bari ana shigo da koken wannan ƙasar, shin an hukunta su? Me yasa hukumar NDLEA ba ta yi godiya ga 'yan sanda ba lokacin da suka kawo mata kes ɗin, sai ta bi su da ƙulli? Ta yaya saurin jajirtattun jami'ai za su saki jiki su yi aiki tukuru bisa gaskiya da amana a yayin da suka ga ana cin dunduniyar masu ƙoƙari wajen aiki irin su DCP Abba Kyari? Kai, ko dai wasu manya ne suka sa aka riƙe su DCP Abba Kyari, ko kuma kawai mugunta ce, ko dai tsoron kada ya fito ya tona wa NDLEA asiri ne? Masu kallo, ku saurare mu a bidiyo na gaba domin zakulo muku gaskiyar lamarin.
Sai kuma za mu je ga ɓangaren mu na nishaɗi, alabishi idan muka dawo sai mu ɗora.
Akram Production.
Aisha, yeah. I love you, Aisha, yeah. Aisha, yeah. Kyakkyawa ce Aisha, Aisha, sarauniya, gimbiya, ban soyayya ba fulatana, Aisha, yeah. Sarauniya, gimbiya, ban soyayya ba fulatana, Aisha, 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 yeah. I love you, Aisha. I love you, I love you. Aisha, yeah. Kyakkyawa ce Aisha, Aisha, yeah. If not be you, nobody. In babu ke ai bani, ke ke sa ni nishaɗi. Yeah. Taho mu je, sai da ke farin ciki na yana tare da ke. Aisha. Taho mu je, sai da ke farin ciki na yana tare da ke. Yeah. Ai ni da ke mun dace, zuciya ta kika sace, ai ke zinariya ce. Yeah. I'm sure you love my baby. Soyayyen ki da daɗi, I go be your sugar daddy. Yeah. Ke ce nake ta tunani, masoyiya yar Fulani, taho mu je dan ki kai ni. Yeah. Sarauniya, gimbiya, ban soyayya ba fulatana, Aisha, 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 yeah. I love you, Aisha. I love you, I love you. Aisha, yeah. Kyakkyawa ce Aisha, Aisha.
To barkanmu da dawowa daga ɓangaren nishaɗi, da fatan mun nishaɗantu. Sai kuma labarinmu na gaba, labari ne daga jihar Katsina, yanda muka samu labarin rundunar 'yan sandan da ke jihar Katsina ta yi nasarar cafke wasu 'yan ta'adda.
Rundunar 'yan sanda da ke jihar Katsina ta yi nasarar cafke wasu 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa.
Rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta ƙara yin wata gagarumar nasara. A wannan dalili ne ya sa muka yi gangami na 'yan jarida da masu neman labarai domin mu nuna muku irin nasarorin da rundunar ta samu a cikin wannan lokaci. An yi nasarar kame wani alaramma, malamin makarantar allo, Wanda kuma ake zarginsa da laifin sace wani yaro wanda yake a ɗa ne ga ƙanin babansa, wato abokin wasan shi, wani yaro ƙarami ɗan shekara 4. An kama Jamilu Idris ɗan shekara 39, wanda yake mazaunin ƙauyen Sabon Fegi a ƙauyen Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ya shirya tsaf lokacin da ya je gidan wannan kawu nashi kuma bai same shi ba, wanda ake kira Kabir Abdullahi. Ya je gidan shi ya sallama, bai same shi ba, sai ɗan ɗan shi ya fito, ɗan ƙarami wanda ake ce masa Umar Faruk Kabir, ɗan shekara 4. Da ya fito ya gane malam, ya ce baba baya nan. Ya kama hannun shi, abinka da wa da ƙani, ya siya masa abin madara wannan ta biju, ya yaudare shi ya siya masa, ya ja hannunsa. Daga nan ya jefa shi a mota, bai tsaya da shi ko ina ba sai Dutsen Alhaji da ke Abuja. Bacin ya kai shi ya ajiye shi a hannun wata ƙanwarsu, 'yan uwarsu, inda ya gaya mata cewa tunda bata san yaron ba, cewa wannan yaron almajiri ne, iyayensa kinji kinji, maraya ne, ga shi ki ajiye mun shi. Ta karɓi yaro ta ajiye shi, kuma ya dawo nan Katsina, inda ya bugawa baban shi, wato ƙanin babansa, waya cewa to ya maƙe muryarsa ya mai da ita irin ta Fulani, ya kirawo shi a waya ya ce to ga yaronka Faruk mun kama shi, kuma ba za mu sake shi ba sai ka ba mu kuɗin fansa naira miliyan 5 ko kuma mu kashe shi. Jin haka uban ya razana ya firgita. Daga nan har ya nemi sasanta, har ya nemi zai ba da naira 500,000. Shi Jamilu ya ƙi yadda. Ya ga ba mafita bayan da zai yi, kamar yadda muke ta kira ga al'umma, idan kun ga irin wannan ku kawo mana rahoto. Ya rugo ya kawo rahoto. Allah ya ba mu nasara, muka fara gudanar da bincike, kuma muka kama shi wannan, dan ba zan kira shi alaramma ba, wannan kasurgumin ɓarawo mai satar mutane. Aka kamo shi kuma gashi a hannunmu. Ka zo nan alaramma Jamilu Idris. Ya sunanka? Jamilu Idris. Shekara ka nawa? 39. Kana zama a ina ne? Yankara. A wani ƙauye a Yankara? Cikin garin Yankara. To me kai ga ka an kawo ka nan? Ko zargin da aka yi cewa ka nemi to, amma mutanen Yankara ma suna korafi akan cewa kana sa a baya kana shiga gidajen mutane. Ƙazafi ne suka yi maka. To yanzu akan wannan laifin kidnapping da kai, shin me za ka ce wa mutane? Na farko dai ka ga kai ga ka makarancin Alkur'ani ne, haka ne? Kana da almajirai? Sun kai guda nawa?
Gaskiya.
Me kake koya musu? To shi na ce maka kaga kai alaramma ne ko? Yanzu ya za a ce alaramma wanda ya san Allah da Annabi, kullum kun ya kamata a ce kun yi wa'azi jama'a su hankalta akan wannan mummuna abu, kai yanzu a ce ka samu kanka cikin wannan.
Abin da zan ce mutane shi ne kowa ya kyautata imanin sa ya Wannan na ɗauke shi matsayin kaddara ce a wajena.
Na'am.
Ya zama kaddara da abin da shi.
Me kake nufi da kaddara?
Ma'ana ina ne kaddara kan abubuwa. Ma'ana kaddara ce wanda ni na jawo abin da na aikata shi.
Kai ka jawo.
Tun da ni na yi shi.
Yanzu wannan abu kayi nadamar yin sa?
Na yi nadama ƙwarai da gaske tun kafin ma na yi.
Allah ya kiyaye. Mun gode. Je ka zauna. Ina 'yan vigilante? Ba ku da uniform? To, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar cafke waɗannan mutane da kuke gani guda biyu, Da Jafaru Suleiman, wannan ɗan dattijo mai shekara 45, da Mustapha Usman, ɗan shekara 30, dukan suna zaune a ƙauyen Yargoje, Yargoje da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina.
Sai ka ɗan yo baya kaɗan.
'Yan ƙungiyar sintiri ne, 'yan bijilante. Abin da ya faru shine ranar 17 ga watan da ya wuce na Oktoba 2021, da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, wani Aminu Tukur, ɗan shekara 25, wanda yake zaune a ƙauyen Rijiyar Gamji, ya taho da niyyar ana bikin suna a ƙauyen Yargoje, wanda Bafulatani ne mai kiwo. Ya shigo garin Yargoje, waɗannan 'yan sintiri, 'yan bijilante suka kama shi a wajen gari. Suka kama shi, suka fara bincikensa. Ba same shi da komai ba, suka ƙwace masa kudinsa kamar yadda ya faɗa, ya ce naira 15,000 da sauran kayayyaki su MP3 da waye. Suka sami adda suka ringa saran shi, sai da suka tabbatar da cewa sun kai shi ƙasa, kamar yadda kuke gani ga sara a wuyan shi. Suka bar shi jina-jina cikin jini da tunanin cewa ma sun kashe shi. Lokacin da Allah ya sa ya kwanta ya farfado, ya samu ya rarrafa ya shiga cikin gari, mutane suka gan shi, suka taimaka suka ɗauke shi. A nan ne ya yi bayani, ya ce ga abin da ya faru, 'yan bijilante suka kama shi da wane da wane, ya san su, kuma sun ɗauke masa kuɗi, sun ƙwace masa kaza da kaza kayayyakinsa, sannan su suka yi masa wannan rauni. Lokacin da muke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama su, kamar yadda za ku ji daga bakin su. Dattijo, ya sunanka? Shekarar ka nawa? A ina kake da zama? Me ya sana'arka? Kuma vigilante. To me ya faru ga ka a babbar headquarter 'yan sanda?
Abin da ke faruwa, ranar wata Lahadi, dama akwai wasu mutane da suka zo wanda ba san
Abin da ya faru da tsakaninka da wannan bawan Allah.
Abin da ya faru, ya sauka a mota, ya zo nan bakin inda ake sai da waya, gindin ganji, kuma mu ba mu yarda da shi. Muka kama shi muna mai bincike, bai ba mu kasa komai ba, muka ɗan fita wajen gari da shi, muka mai tambaya. Shi kenan a maida mana ba'asin abin da ke faruwa. Sai ya tashi zai ruga, sai na same shi.
Ya ce akwai kuɗin shi da kuma MP3 da kayayyakinsa da kuka ɗiba.
Akwai ɗamarar shi, akwai MP3, akwai naira 150, 'yan naira 50.
Ya ce kuɗinsa 15,000.
Domin Allah, 'yan naira 50 50 ne guda uku ko.
Ina kuka kai su?
A suna nan.
A hannun wa aka samu su?
Eh?
A hannun wa aka samu?
A hannun mu.
To kun sare shi, kun yi masa jina-jina, kun tafi kun bar shi a cikin jini. Haka aikin vigilante yake?
Mun sare shi ya ruga ne. Domin Allah ba ya ko ba mu san abin da ke faruwa ba.
Mutumin da ya faɗi da sara ko ina jikinsa, ya yi kace-kace da jini, ko kun bar shi a wurin, me ya kamata ku yi a matsayin ku na ƙwararru waɗanda an koya muku aiki? Me yasa ba ku kawo ba? Me yasa ba ku ɗauke shi kun kai shi wurin 'yan sanda ba? Me yasa aka samu kuɗin shi da MP3 ɗinsa a hannunku? Me yasa kuka sassare shi kuka bar shi a wurin? Ku biyu da kuka kamo shi inda ka faɗa gindin hanya, tun daga wurin ba ku yarda da shi ba. Wajen gari aka ce ku ɗau mutum ku kai, ko kuma ku kai shi wurin 'yan sanda?
Muna aikin.
Kai, ka saurare ni da kyau, tsaya malam.
Wannan mun same saboda domin Allah ba haka muke. In mun kama muka
Me yasa kuka kama shi kuka fita da shi wajen gari?
Muna ɗauka mu kai ma hukuma, hukuma ita za ta bincike.
Wannan
Wannan an samu matsala.
Shi yasa kuka ɗau doka a hannunku?
Eh, kuskure ne.
Kuka yi fashi da makami? Haka ne mana, kun sare shi, kun ɗebe masa kuɗi, kun ɗebe masa kayayyakin jikin shi, kuma kun tafi kun bar shi a wurin.
Mu rugaye kuma naira shi 100.
Ko ma me yayi da ya ruga, ya aka yi haka kuka ɗebi kayan jiki?
Naira shi ai ajiyewa aka ya ajiye, ya cire ya ajiye. Muna mai tambayoyi, ya tashi da ruga na sare shi.
Ranar 25 ga watan da ya wuce na Oktoba.
Kana shiga mama kyamara, ka ɗan dawo baya mana. In ka dawo za ka samu.
Matasa da kuke gani. Akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20, dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya.
Ka san aikin nan, ka ɗan dawo baya kaɗan.
An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad, duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun faro masa da iyalansa, inda suka kashe mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15, Aishatu Babangida. Sannan suka raunata 'ya'yansa da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7, da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Suna nan ga su a hannunmu kuma za su yi muku bayani. Ya sunanka? Shekara ka nawa? 20. A ina kake da zama? Ɗan Tudu. To me ya faru? Gaya mana.
Sun tadda ni wajen sai muka dawo daga wajen
Wancan ƙarfen tirela da shi kuka shiga gidan? Na gidan ne. Sai ka dankara mata shi a kai waɗannan yaran ƙanana. To me kuka ɗauka a gidan? Tiramai na atamfa?
Sai asusu haka.
To ai ga ba kawo turaman nan ba, ina suke?
Ba a gane su ba.
Waye ya bata?
Da muka tafi can kusa da gidan Muhammadu wannan babban. Sun kusa zuwa can kusa da gidan Yakubu.
Wannan saurayi da kuke gani, ranar 25 ga watan 10 na wannan shekara da misalin ƙarfe 2 na tsakar dare, mai suna Muhammad Lawal ɗan shekara 30, yana tsaune a wani ƙauye da ake ce masa Matsayi da ke ƙaramar hukumar Kaita. Ya shahara wurin saya da sayarwa harkar kayan nauyi wanda ake cewa scrap dealer. Kuma an yi nasarar kama shi ne lokacin da ya shiga a wata makaranta ƙaramar hukumar Kankara, inda ya kakkarya kujeru da tebura da wunduna da ƙofofin wannan makaranta, ya zuba a buhu yana neman ya ɗauko. Allah ya ba da nasara aka kama shi. Kuma kamar yadda kuke gani, gashi zai muku bayani. Makarantar da ya shiga ita ce Katoge Primary School da ke Kankara.
SP Gambo Isa ya yi nuni da rundunar 'yan sandai za ta faɗaɗa bincike, bayan ta kammala bincike za ta hannanta su a gaban kuliya. Daga hedikwatar 'yan sanda a garin Katsina, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.
To za mu je ga ɓangaren mu na nishaɗi.
Duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai taken Goron Safiya, sai kuma wani makon idan mai kowa mai kuma ya kai mu za ku ga mu a cikin wani sabon shirin. Ni ce taku Hafsat Musa Tanimu, a madadina da kuma raguwan abokan aiki na, sai kuma Khalid Saulawa da yake kan na'ura, muke muku bisalam.
Haske ya billo.